Sai ga kowanne da irin majalisin su ko. Sharrin kuma shine mutum zai zauna sai ya fuskanci hanya. A maimakon ya zauna ya fuskanci ginin. Yau kamar kemis ɗin malam, za ga mutane sun je sun zauna a wannan complex ɗin, sun je sun zauna sai su fuskanci ina? Hanya. Wanda zai ce ka wancan motar fa, a kai ta yi fa, a in na samu kuɗi irin ta zan siya. Ce a kai wancan ya lalata motar da wuri, a kai wancan takalmin shi fa ya ci alamin ji ji. Me amfani da wannan zaman? Mutum uku huɗu sai su zauna sai su kalli hanya. A me in ma za ka zauna, tun na ga akwai wani ƙaton ƙaton gurin zama, to ka zauna ka kalli shagunan mana. Ya fi maka alkhairi da ka zauna ka kalli me? Hanya. Ranar da safe na gwada, na jira za mun allura, yanzu ranar Laraba kenan. To ga wani shi ya zauna sai ya fuskanci ina? Hanya. Ce a haka ne zaman kuwa? Ni sai na zauna ina kallon shagon. To sai kuma ga mai shagon ya sha har ka zo ne. To kaga yanzu zama kawai akwai tarin me? Kurakurai fa. Kar ka ɗauka wa nassoshin shari'a ba su yi magana, tarin kurakurai. Ko a zauna a gurin mai shayi ana ta me? Na ta hira, na ta cacen baki. World Cup suwa za su ci ne? Suwa za su ci ne? Germany ne ko Morocco ne? Why best player a wannan World Cup din? Jifa shi yana da expectation. A ta ɓata lokaci kawai. To akwai kurakurai wajen cinikayya, ai cinikayya kurakurai masu yawa, kurakurai wajen wasiya. Wasiya sai ce ya raba gadon shi, kar a ba ma wane, kar a ba ma wane, a ba wane da wane. Ce a kai haka ake wasiyan. Akhta wajen auratayya, akhta wajen saki, na ga abun yayi yawa. Akhta wajen abinci da abin sha, akhta wajen yanke-yanke. To gashi nan da yawa. Mu fara akhta fil aqida, 80 khata fil aqida, kurakurai 80 wajen aqida. In an ce aqida shine belief, tauhidinka. Na ɗaya mana ce alistighasatu bil amwat, neman agaji da matattu. Mutum ya riga ya mutu, domin sai kaga an je wai shehi, ko ranar na gani a Facebook, suna nan ma a Facebook, wai shehi fetur ya yi tsada, mun kawo maka waye waye meye meye waye waye. Ce to yanzu shi shehi mai iya mallaka maka? Wallahu musta'an. Ko kaga wani timemen kabari, timeme an jigga mai ƙasa, kaga wannan shi ma kawai bala'i ne. Don sai a ce wai an je gurin wannan mai kabarin ana neman ya mana menene menene waye waye. Yanzu ka je Zaria Road, to ka ɗin je ka zo ka ɗan wuce me ake a gurin, musamman yanzu da safen an ce an kawo janaza, akwai masu ziyarce ziyarce wannan kaburukan da aka giggina wasu abubuwa da aka yi menene menene, ka ɗan je ka kalla kawai, ka ɗan je ka kalla. Akwai masu zuwa su musu addu'a, akwai kuma masu zuwa su roƙe su, roƙo sosai sosai, ya shehi ka ba mu kaza, ya shehi ka sauƙaƙa mana, ya shehi, ya shehi. Ce okay, wannan ya wuce ma kuskure fa, wannan shirka ne, shirka. Ka mutu kana wannan halas. Akwai masu salloli a gurin, zai durƙusa ya yi roƙon Allah sosai ta hanyar shi wannan ɗin. Mutumin da ba iya mallaka maka komai, yanzu shi kake roƙa. من الناس من يستغيث بالأموات فيقول مثلا إذا وقع في كرب أو شدة. Akwai da suke neman agaji da mamata idan mutum ya fada cikin damuwa ko tsanani, ce ya badawi aghithni, ya dasuqi adrikni, Ya fulan, ya fulan, ya shehinmu, waye waye, ka agaza mana, fetur ya yi tsada, rayuwan komai ya yi tsada, ina za mu je da wannan rayuwa? A agaza mana. Ce la, al-istighathatu ibadatun yanbaghi alla tusrafa illa lillahi wahda. Neman agaji Allah ake shi kadai. Don za ka ga sahabbai lokacin da kafirai suka musu yawa, musulmai 'yan kaɗan a lokacin yaƙin Badar, yaƙi ya yi tsanani, wa zadal kar a ce, ya Rasulallah, muna neman agaji da kai ba, kuma shine sayyidul auliya. Ko akwai ja ne? Babu, babu. Sayyidul auliya, duk wani waliyi yana ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa imamul mursalin, duk wani manzo yana bayan shi ne. Kama ba su je gurin annabi, ya Rasulallah, ya Rasulallah, a ba mu agaji, li'annahum ya'lamuna annahu sallallahu alaihi wasallam basharun la yamliku lahum hawlan wala qawla, wa innama istaghathu billah. Sun nemi agaji ne da Allah, fastajaba Allahu lahum fil hali, kuma Allah ya amsa musu, wa amaddahum bi alfi Muqatil min al mala'ika, kuma Allah ya ba su agajin mala'iku 1000. Shine Allah ce a Suratul Anfali aya ta 9 zuwa ta 10: iz tastaghisuna rabbakum. Iz tastaghisuna, bai ce rasula rabbikum ba, iz tastaghisuna rabbakum, lokacin da kuke neman agajin mahaliccinku, fastajaba lakum, kuma ya amsa muku. Wa kenan? Mahaliccin kenan. Anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Sai Allah ya agaza muku da mala'iku guda 1000, wannan na bin wannan, kuma wannan Allah ya sanya shi ne zama bishara gare ku, walitatma inna. Kaga wa ma ja'alahu Allahu, da shi da waya nan shi kadai. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra, sai bishara, walitatma inna bihi qulubukum, wa man nasru illa min indillah. A ji tauhidi a wannan ayan fa. Wa man nasru illa min indillah, nasara kawai tana zuwa daga gurin wa? Daga gurin Allah. Inna Allah azizun Hakim. Ji, akwai sunan manzon Allah nan ne? A'a. Akwai guraren da aka samu tabbas sunan shi yana nan daram daram a Qur'ani. Akwai guraren da kuma a hurumin Allah ne shi kaɗai. To yana cin kurakurai, hurumin Allah sai mu ɗauko mu bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuskure ne, neman agaji daga gurin mamata. Shi yana da belief cewa in ya je kabari ya roƙi wannan ɗin, to zai samu biyan buƙata. A irin mentality shi ke, maimakon ya koma ga mahaliccin rayayyu da mamatan, zai fi samun ijaba. Amma ni ina, duk abin da zaka faɗa ba zai yadda ba fa. Ya ce kai maƙiyin ma manzan Allah ne. Yanzu ni da nake magana, shi a gurin shi ni maƙiyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ce okay, ba da baki ka faɗa ba, Allah saka da alkhairi, shikenan. Maƙiyin manzan Allah. Ce okay, maƙiyin manzan Allah shine zai nuna maka hanyar tauhidi ko kuma ya nuna maka hanyar shirka, akasin abin da manzan Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, talabul madadi min ghairillah, neman ƙari daga gurin wani Allah. Neman ƙari, ka nema a gurin Allah ya ƙara maka mana. Ba'dun nasi yatlubul madada min ghairillah ta'ala, yana neman ƙari, promotion, ɗaukaka daga gurin wani Allah. Ƙa'ida, kama Allah shi kaɗai. Abinda Allah ce za ka kai, sai ka kai. Fa yaqulu madad ya auliya Allah, ƙari ya waliyan Allah, waliya ƙaro mana, ƙaro mana, madad ya badawi, madad ya fulan, madad ya fulan. Wa hada la yajuz, li'anna al madad shine talabul maddi wal auni, neman ƙari da taimako. Wa huma la yutlabani illa min Allah, ana nema da gurin Allah ne shi kaɗai. Li'annahu la yaqdiru alaihima illa Allah, Allah ne kawai mai iko.
Da wannan Allah yake cewa kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika. Ji, daga kyautan mahaliccinka. Allah yana ba masu wani, ya ba ma wa'annan, ya ba wa muminai, ya ba ma kafirai, duka daga gurin wa? Daga gurin Allah. Yanzu mutumin da bai imani ba ma kwata-kwata, kaga Allah ya bashi, Allah ya mai buɗi, ya fi ka jin daɗin rayuwar duniyar. Wa ya bashi? Allah. Kuma shi zai ce "In Jesus name." Ce a "In Jesus name". To amma wa ya bayar haƙiƙa ne? Jesus in ne bayar? Jesus in yana ina? A shi amma da believe cewa "In Jesus name". To amma kuma kaga Allah ya bashi. Kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Wa qala anil auni, dangane da taimako, a kullum muna karanta me? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka kawai muke bauta ya Allah. To kar ka zo ka bautata ma wani Allah, ce wannan sujjadan zaka mai ne, zaka ma wani, haza khata. Wannan sallar zaka ma wani ne. Wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka kaɗai muke neman taimako ya Allah, gare ka kaɗai muke neman taimako. Sai ji wani ya ce to a kai in barayi suka zo gidanka, shi ba shi da aya ko hadisi, sai ka ɗauki waya sai ka kira DPO, ka nemi taimakon wa? Sai ka kira DPO, sai aka turo maka kwalawa. Ka nemi taimakon wa? To shi sai zo ya haɗa shi da wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gaba ɗaya maganan ma ba ta kama hankali, wallahu musta'an. To shi ma daman wannan an hana ni ne? Wannan ba hana ni ba. Kama abinda Allah mai girma da kwaka shi kaɗai yake yi, sai ka nemi taimakon wani. Eh, mutum ba shi da lafiya kan gadon asibiti, waye mai ba da lafiya? Allah. Ya ce likita ka bani lafiya. Ce a kai kai kai, wannan mushriki ne ko? Likita ya bashi lafiya? Ce kai, nemi taimako a gurin Allah. Kuke don haka samu su likitocin Larabawa, alhamdulillah, in ka je za ka ga yana karanta maka tauhidi, Yana karanta maka tauhidi. To sai a yi haƙuri, faltasbir wal tahtasib la ba'sa. A Najeriya likita nawa zai ce maka la ba'sa tahurun insha Allah? Sai an duba fa. Akwai likitoci musulmai da yawa, amma su ɗin ma sai an yi tankaɗe da rairaya. La ba'sa tahurun insha Allah, idhabil ba'sa rabbin nas. Idan ka kwantar ma da hankali, idhabil ba'sa rabbin nas washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Zai maka allura, ce bismillah, ce okay, bismillah. Kama likita nan sai dai na matsawa. A'a, kai ya haka dai, ya kake mun tsawa? To ba ma likita ba ma mai shara, mai sharan asibiti, mai shara, shara fa ne na ba ta 25,000, 30,000, ita ce za su tsaya tana ma shouting, ce akan me, akan me, akan me? Kuma maybe ɗanka aka kawo, za ta tsaya tana ma shouting akan ce ake ki yi hankali mana. Musamman wannan masu sharan asibitocin nan, za ga yadda suke mu'amala, ba su da mu'amala. Wace da Allah baba ina son dan gaida, ce okay, to na baka minti 1. Ce okay, na gode. Minti 1, kaga muna aiki ne, to ba masu ana ta ɗauke. To bismillah, bismillah, minti 1 da Allah, ai sauri a gaida shi. To kaga wannan ta yi mu'amala mai kyau ko? To ce a kar ku shiga, kai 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 kai. Ce ke asibitin na ubanki ne? Ubanki ne gina asibitin ko? Ce to ni zan bar aiki, zan je in gaya management. To je ki gaya musu. Waye hasara? Dan ya ce zai gaida mara lafiya, daman zuwa gurin ba lalura ba ne? Larura, larura.
To ya zo kawai minti 1 shi kenan, Allah, minti 1 kawai. Mu ma mutanenmu akwai damuwoyi, musamman mata. In an je tun safe sai a baje taburmai a ta uban surutu har yaushe, har yamma fa. Duk abin da aka kawo su aka kawo. An ta yi gwate, ga masu shanyewa can. An kawo ɗan lemu, ga masu rabo can. Su Five Alive ne su za a kaiwa. Akwai uwar rabo ma, ita za ta tattara gaba ɗaya ce, to wacce ɗauki kaza, wacce ɗauki kaza. Wannan shine gaida mara lafiya? Kuma duk wanda bata je ba ce tana nan a list, wacce ma bata da kirki, da ta zo ma tafiya ta yi abinta. Wannan shine gaida mara lafiya kuwa? Kuma a ta cin mutuncinsu, ba sa damuwa. Allah, ki je ki gaida mara lafiya, ki yi addu'a so bakwai nan, shi kenan, tashi ki koma. In za ki dawo da yamma ma ki sake dawowa, da ma kin zo tun safe har maraice. Kuma abin takaici, a hanya zaka sun sa tabarma sun zazzauna a hanya. Abin da su wa'incan ba sa yi kenan, mu kuma shi muke yi. Wa inda Tirmidhi bi sanadin
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لابن عباس:
Anta fasta'in billah. Kai Abdullah, in za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. In za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Wa fi sahihi Muslim يقول النبي صلى الله عليه وسلم: احرص على ما ينفعك واستعن بالله. Kai kwaɗayin abin da zai amfanar da kai. Kaga kamar zaman sahun farko, kai ƙoƙari ya zama kana ciki. A ce yau yaushe? Alhamis. To a ce sallolin da za ka yi gaba ɗaya kana nan a sahun farko ne, alhamdulillah. Gobe Juma'a duka sallolin nan, oke, gobe sallar mafificiyar sallah, sallar asuba cikin jama'a. To a ce an same ni a sahun farko kuma na sa kaya mai dama-dama. Yau kamar yanzu kayan da na sa ai da dama-dama ko? Amma yawanci, oke, Malam Ibrahim ma kayan da ya sa, alhamdulillah, dama-dama. Amma kayan da ka sa bai yi ba fa zuwa sallar Juma'a gobe, sallar asuba. Malam Yusuf shi wannan bai yi ba. Kaya daban-daban haka, la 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 la. Shekarun baya an ce wai za a je a ga wani wane ne, mace ne ko wane ne. Sai na ga wakilan kowa ya sa farar riga har da sitaci fa an goge. Ce oke, wai za a je gurin waye? Wai za a je gurin maje. Kuma alkawarin ma har yau ba an yi ne ma? Me aka yi ne ma a ciki? Malam Umar, me aka yi? Ba ko ɗaya da aka yi. Dan wai ginin makaranta ne a ƙarasa, ga wani Allah ya kafa wani alhaji yana ta mana. Sai kuma maybe mun ga an sa musu kwalta ta can, mu ma a ɗan sa mana. To har yanzu dai, to kowa na ga ya sa babbar riga, fararen kaya, wai za a je a ga ɗan siyasa. Ce a yanzu ɗan siyasa ne kamata a mai ado? To kuma Allah ya sa da suka je ma ba su ma sami ganin shi ba. Ba su ma samu ganin shi ba. Ce oke, to za mu taho masallaci kuma sai mu taho da kayan barkate barkate. Da wani wandon bacci, rigan bacci, bai yi ba fa. Ni zan ta gaya muku, amma kaman ba kwa ɗaukan. Gobe za ka ga wani da rigan bacci zai taho masallaci. Wani wando barkate barkate haka. Wani wallahi ko ni ka bani in sa shi ma, wallahi ba zan iya sa shi ba. Kamar shi zaka yana jin daɗin wandon, alhamdulillah. Zaka yana jin daɗin rigar, a gaban Allah wai zai zo fa da irin wannan rigar ma. Bai yi ba fa. To kai kwaɗayin abin da zai amfanar da kai. Yau ka ɗan yi shiga dai in an ganka ce alhamdulillah, oke, wannan alhamdulillah. Ya ɗan sa dai abin da ya dace, alhamdulillah. Kai kwaɗayin abin da zai amfanar da kai. An ce zaman sahun farko, yau salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yi ƙoƙari, yi ƙoƙari, yawan salati, yawan tasbihai. Ihris ala ma yanfa'uka. Ɗan zaman masallaci tsakanin magariba zuwa isha, ɗan zauna mana. Bayan asuba ɗan zauna, za a yi karatu ranar Asabar, zauna a yi da kai mana. Ihris ala ma yanfa'uka.
To kaji manzo Allah ya ja mana kunne, amma ba ma ji, sallallahu alaihi wasallam. Ana ƙara sallah, ya tashi ya tafi. Ko me je yake, me yake tsina na uku, sai an zo an duba file ɗin shi, ina aikin alkhairi? Babu. Sai kuma ya fara nadama. Ihris ala ma yanfa'uka, duk abin da zai amfanar da kai yi kwaɗayi a kan shi. Babban shine na lahira, ƙaramin shine na duniya. Sai ce wasta'in billahi, ji, wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Ce okay. To ka duba sallah, farkon ta taimako, ƙarshen ta mafi taimako. Ya farkon ta taimako? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ƙarshen ta fa, a Sunan Abi Dawud da isnadi mai inganci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Mu'adh bin Jabal, inni la uhibbuka ya Mu'adh, ina ƙaunarka, fala tad'anna dubara kulli salatin an taqul, bayan kowace sallah kar ka bar wannan kalima, Allahumma inni ala dhikrik, Allahumma inni ala dhikrik. Kai, ya zaka shigo ka zauna? Shine min akhta'il masajid ke kurakurai 90. Allahumma inni ala dhikrik, ya Allah ka taimake ni. Kaga taimako, amma wa zai taimake ka din? Allah. Allahumma wa shukrik, ka taimake ni akan godiya gare ka, wa husni ibadatik, da kyakkyawan bauta gare ka. Duka din ka tattara wannan, me ake nuna mana? Neman taimako ka nema a gurin Allah. Amma akwai taimako tsakankaninmu, wannan ba a hana. Abinda wannan yake da iko, Allah a taimaka min zan je asibiti, wanda yake da shi ya taimaka. Eh, abinda muke da iko babu laifi. Don Allah yake cewa wa yamna'una al-ma'un, suna hana abin taimakakeniya. To babu laifi abinda nake da shi ce da Allah taimaka min da aran kaza, a taimaka min da aran kaza. Amma duk da cewa shi ma ba shine mafifici ba. Mafifici shine kar ka roƙi mutane komai, kar ka roƙi komai. Sauban ya ce, a ya Rasulullah, kar roƙi mutane komai? Ce eh, kuma aljanna ta tabbata gare ka. To shi ko bulalar shi in ya hau kan dabba, bulala ta faɗi, bari ce dalla miƙo min bulalar nan ba, miƙo min, ce a sai dai ya sauka ya ɗauka. Abu na uku, kuskure na uku, azabhu lil jinni, yanka dan aljanu. Minan nasi man yadhhabu ila sahirin, wani sun tafi gurin mai sihiri, li yu'alija lahu maridan, dan ya mai magani, ya ma dan uwan shi magani. To kaga yanzu tafiyan ma kawai da aka yi menene? Kuskure ne. Daman boka ne mai sihiri shine mai magani? La la, shi wannan sai dai dilmiyar da kai kawai, ya cinye maka kuɗi. Kamar na ji suke cewa su masu maganin gargajiya yawancinsu mayaudara ne, yawancinsu mayaudara ne, yawancinsu kawai kuɗi suke nema. Amma akwai wanda zaka san tsakani da Allah suke, ba ruwansu. Yanzu kama nan in ce maka kamar Malam Bello da ya rasu, in tsohon Bafulatani ne, alhamdulillah. Shi zaka je ka yanki kati, za a ɗan haɗa maka magunguna, wani nawa ne? Ce 250, 500 a wancan lokacin ke. Kuma zaka ga mutane suna gwada, alhamdulillah, wallahi na samu sauƙi. Ce oke. Akwai Malam Ɗan Ladi a nan ‘yan kaji, ‘yan kaji, shi yance yana ba da maganin ulcer, waye waye. In Ramadan ma ya kusa ma, ina yi da yawa ma ya ta ba da shi kyauta. Kuma za ka ji in ka sha maganin, alhamdulillah, akwai tasiri. Kuma ka je ya ce a to Allah ya shige mana gaba, Allah ya yi kaza. To nawa ne? Ce 1000 ne. To a nawa ne? 1500 ne. Ce ok.
Na uku, akwai Malam Hassan can gaban fire service. Ka je gurin ka ga yadda ake cika. Kawai sassaƙe sassaƙe ne, za a sassaƙo kaza, a sassaƙo kaza, a cika ma leda, ce nawa ne? In kamar ni na je ya ce ba kai mala ha. Ranar ina gurin, wata mata ta karɓi magani, sai ta tafi bata ba da kuɗin ba. Wata mata ce ta bata, sai ta ce, a kin manta baki ba da kuɗin ba. Sai ke mata faɗa, sai yake mata faɗa, ya ki da kin bata ta tafi mana kawai, ai ba komai, ba komai. Ce a wallahi na manta ne. Ce sai ta ɗauko kuɗin ta bata. Ce da kin bata ta tafi mana. Ba an bada labari a gaba na kai wannan. Kaga shi duniya ya sa gaba kuwa? Wallahi ba duniya. Zaka an haɗo maka abubuwa masu yawa. Ce to ba ai kawai 500, 1000, 1100, 2000, shi kenan. Ta yadda ka je gurin wani kuma, su wa'annan ba sai na faɗi sunansu ba. Za a ce aka kawo 500,000, 500,000, kawo 300,000. Kuma za ka ga ɗan maganin da zai ba ɗan wani ɗan abu ne ɗan ƙanƙani. Sassaƙe fa ya sassaƙo bishiyan Allah fa. Ba sai na faɗi mata gurin ba, amma ka haura katako ka yi ta wani guri haka za ka haura, suna tudu ne. Za ka je da yake zabtaran mutane, ko mutane gaskiya ba sa maganan alkhairi a kan shi. Za ka ji dattijuwa tana Allah ya isa, ya cinye mata duk kuɗin ɗakinta gaba ɗaya, kayan ɗaki da ‘yar akuyarta, akuyoyin da suke duk ta siyar ta tattara ta kai mai. To mutumin da yake cikin buƙata sai kuma sake sa shi cikin damuwa, bai kamata ba. Ya kamata ka sauƙaƙe mai ne. Ya ɗauka zai biya 10,000, sai a kawo 1,500 mana. Ce Allah ya maka albarka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya baka kaza, musamman dattijan nan. To haka ma su ma likitoci, akwai wanda in zai baka magani ba zai taɓa baka shi a sachet ba, sai ya ɓaɓɓalla, sai ya ɓaɓɓalla maganin. Ce okay, za ka sha, ka sha bibbiyu, mana guda ɗaya ne amma to ka haɗa shi ya zama ɗaya kenan. Ba zai taɓa baka shi ka gane me ya baka ba. Shi ma na taɓa haɗuwa da wani dattijo a wani famasi, ce kai ɗan saurayi, duba mun wani irin magani ne wannan. Sai ya zo da ɗan maganin, ya ce domin duk lokacin da zai je gurin wane ya faɗi sunan likitan, wallahi ce kai bai yi ba fa, wallahi wai zuciyar shi a tashe take, ko duk ɗan kuɗin da dattijon nan ya tara, likitan nan sai ya tattara ya ƙwace. To shine zo pharmacy, maybe zai samu me rangwame. Bai yi ba fa. Kai a matsayinka na consultant, nawa kake samu ne? Consultant maybe har ƙasashen waje kana fita. Yanzu dattijo da yake fama da malaria ko yake fama da hawan jini, ba za ka yi bashi free medication ba? Ba zai iya ba, ba zai iya ba. To kaga wannan bai yi ba fa. Dattijo ka ce ka ware dattijai, kana buƙatan dattijo 50 yau za ka duba su free, ba sa iya wannan, ba sa iya. Musamman su irin wannan likitocin masu karye-karye, sai ya ɓaɓɓalla magani fa. Domin in za ka koma dole sai ka koma gurin shi, in dai ka ji daɗin maganin sai ka koma gurin shi. Kuma maybe in a pharmacy ne za ka siya 1,000 ne, in a gurin shi ne kuɗin maganin ya zama nawa? Maybe 3,000. Kuma sai ka zo pharmacy sai a ce wannan maganin nawa? Sai a ce 1,000. Ce Allah ya isa. To kaga kuɗin Allah ya isa ina zai je mana kenan? Ba inda zai je wallahi, ba inda zai je. To kuma sa su maƙala ransu wai sai lalle gurin shi, kuma sai ka ga mutuwa kawai yake ta yi a gurin. Shekarun baya duk wanda ya je gurin kawai mutuwa yake yi. Ce a'a, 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 mutuwa wallahi. Wai shi dan ina ne? Dan gangara ne ko dan ina ne? To su yan gangaren sai su ce gurin shi za su je. To ana zuwa ana kwantar da mutum, kuma shi matsalan baya asibitin.
Da waya fa ake solve matsalan. Ce likita, ga wani an kawo shi, me matsalan shi? Kaza ne. To ku yi kaza da kaza. Shi baya nan fa, baya nan fa. Allah ka ji irin mutanen da muke mu'amala da su ke. Wallahu musta'an. Yanzu kuskure ne in tafi gurin mai sihiri. Fa yatlubu sahiru minhu hayawanan bi sifatin muayyana. To shi mai sihiri ce a kawo bakar akuya, a kawo bakar kaza, a kawo farar kaza da jajatan sauda la bayada fiha, ce ka tabbata baka ce kakaf, ba fari fari a jiki. Ce a wani hawi zalika, thumma yadhbahuha, sai a yanka, wa yulattikhu al-marida bidamiha, kuma sai a shashafa wa mara lafiyan jinin, irba'an lil jin. Oke, wannan yayi ne don biyayyen shiga aljanu, domin aljanu suna shan jini, kuma ba zai ambata sunan Allah. Shi gurin shi ma an kace assalamu ce kai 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 kai, wa yake nan? Ba ana gani a fim ba, ji fim, amma sai ana nuna mana bokaye, bokaye ba, ko kuma shine irin fina-finan da ake kallo, tsafi, fina-finan na tsafi shi kuma ake kallo.
Kuma abin nan sai ka fita kamar ka fahimta haka. Wallahi da suka ɗauke mu kenan Najeriya.
Ok, matsafa.
Irin wannan haka ne.
Oh.
Ka je Uganda, ka je Kenya, ka je Juba, South Sudan, haka suka ɗauke mu.
Ok, yadda ake a fina-finan.
Ka je masu zuwa wajen
bokaye.
Halayen mu kenan.
To ka ji ko?
Wallahi.
Wallahu musta'an. Tunda abin yana media, gashi nan kowa zai iya dannawa ya gani. Ce ah, wannan movies daga ina? Daga Najeriya. To kuma ana ganin yadda ake, mutum ya shiga damuwa sai ya je gurin boka, boka sai ya ce ayi kaza, ayi tsafi, ayi waye, ayi waye.
Kasuwanci ma ba sa so su yi 'yan Najeriya don wannan abu.
Ka ji ko?
Don suna nuna cewa ai kafin mutum ya yi kasuwanci yana zuwa
boka. Kuna ji da abin da yake faɗa? To yace wa hada muharram, wannan haram, haram. An san mutum yana buge-bugen ƙasa, yana bokanci. Wa fa'iluhu mal'un, wanda zai wannan kuma ya zama tsinanne fa. A cikin riwayar Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Allah ya tsine ma wanda zai yanka ba dan Allah ba. Ce to yanzu saboda neman waraka, to a je asibiti mana tukunna a duba. Ni na fi yadda da maganin bature. A je a gwada tukunna me yake damuna tukunna, me zazzaɓi ne, sai kuma a ce maye ne ya kama ni. Wani irin maye? Zazzaɓi ne, typhoid da malaria ya mun chronic. To sai kuma su mutane a gida su cewa maye ne, a je gurin mai maganin gargajiya, shi kuma je ta ɗirka waɗansu magunguna masu ɗaci-ɗaci. Daga nan kuma sai a ce ƙoda ta taka mu. Kaga ko yanzu ga typhoid bai warke ba, ga malaria, ga ciwon ƙoda. To sai kaga kuma ajalin mutum kenan, an ta ɗirka mai wasu magunguna. Me kuma a je a gwada me yake damun shi. To da aka je asibiti aka gwaggwada, sai a ce ha, ba komai fa, ba komai.
To ai dosage ɗin ma malam na gargajiyan shi ne.
A ta ɗura wa mutum.
Za a baka maganin, amma dosage ɗin ne kuma.
Ce mutum ya sha kawai, ya sha kawai.
Ka ta sha.
Ya sha kuma maybe magani mai ɗaci ya je ya taɓa maka hanta, shi kenan. Kuma sai a ce a koma asibiti bayan kuma kai collapse. Ce to a je a gwada, a je a gwada. Tun yanzu Allah ya bada fasaha, a ɗibi jini a gwada me yake, me damuwan, me damuwan. So yanzu ka je gurin ƙwararru, to ba za su baka komai ba sai sun an yi gwaje-gwaje, a ta gwaje-gwaje, a ta gwaje-gwaje. To daga nan su ma sai su gano, oke, wani irin magani za a baka. To kaga a gane wannan ɗin kama ka kawai shi ne maganin gargajiya ba gwaji fa, ga maganin ulcer, ulcer sadidan. To kowa ya gaya mai ulcer ce take damuna? Ce to kuma al'ummar mu sun fi gamsuwa da haka.
Yanzu da sassafen nan da zaka samu mai maganin gargajiya ya zo, maybe ta wajen bishiyan can, a gurin zai zo ya ɗan sa tabarmar shi, sai ya sa wata speaker shi guda ɗaya da za ta fitin unguwan gaba ɗaya. Duk masallatan nan mu tattara speakun mu, nashi guda ɗaya ta fita mu. A'a, ya ce wannan maganin kaza ne, maganin fitsari ne, yara masu fitsari, yaran da ba sa gane karatu a makaranta, duk shi kaɗai ba. Magani ɗaya ne amma yana kusan cututtuka guda 100. Eh, ₦100 ne. Sai in an kusan tashi kuma sai a ce a to za a ba da guda kaza a kaza. Daga nan zuwa ƙarfe 8 zai targeted, daga nan zuwa ƙarfe 8 zan tashi, duk mai buƙata to an sauƙaƙa kuɗin maganin. Sai da kuma mata daga gida na ta turawa, in za a ba da guda uku ne 200, guda uku 200, ya an ba da discount. Ji mutanen mu fa Allah, kawai mutum baka san daga ina yake ba, wai ya zo yana ba da magani, shi kenan ka je kana ta karɓa. Har wani muke ganin su a social media ko a kafafen za mutum ya zo ya kafa maka gabjejen hoton shi. Akwai baba da take zuwa wata lokaci, ta ce ta je ta karɓi magani, ƙafarta sai kuma ƙafan ya sake rikicewa wallahi. A gurin wani kamar yana da ofis a nan kaɗan, ba sai na faɗi sunan shi, in kaɗan haura gashi na nan yanda na nuna haka ɗin nan, in ka tsallake titi zaga mata suna cincirundu. Kamar ta ce wallahi ita da ta karɓa kafan kawai gaba ɗaya, ban san ma labarin matan tana na a raye ma ko ta mutu. Da kusan duk sati ɗaya, biyu, uku sai ta zo gurina. Tun Angoro, kaga fiye da shekara 10 ke tana fama da ciwon kafa. Ce to ka gani ko, ka gani ko, me kon a nutsu a je asibiti a duba menene matsalan kafan. Kawai ta je sai a bata kulle kulle, kuma ta zo ta jiƙa ta ta sha, kafan ya rikice, wallahu musta'an. To ba kyau, ba kyau. La'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah. Ana zuwa gurin mai magani sai ce za a kawo bakar kaza. Ce aka wannan ba mai maganin gaskiya ba, ba mai maganin gaskiya. Za a kawo bakar akuya, za a haɗo da bakar atamfa. Kana jin irin wannan dawan ba kafin ka je gurin mai magani ka tambaya shi, in an je gurin shi me da me yake tambaya, da me da me yake bayarwa. La'ana Allahu man la'ana walidai. Okay, Allah ya tsine ma wanda ya tsine ma iyayen shi. Wannan musamman yara da samari, zaka je na tsine tsinen da suke yi, zai kaza kaza, zai kaza kaza, a'udhu billah. Maganan kaman ba hankali fa. Zai kaza kaza, zai kaza kaza da uwar wani, jifa ji. Maguzawa sun fi mu kirki kenan. Ba ma guje ka zagi uwar shi, ko raba gari kenan. Ba ma guje fa da ma zo mu musulmai, ƴaƴan musulmai, jikokin musulmai, abin da ba ma guje ma ba zai faɗa ba, mu muna faɗan shi. La'ana Allahu man awa muhdithan, la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Allah ya tsine ma wanne jirkita alamun ƙasa. Ga iya filinka, eh, ka duba kuma unguwanninmu, ga iya filin, to sai mutum ya shigo kuma sai kaga ya sa wani foundation can. Ce me za a yi creating? Za a yi creating shago ne. In an yi creating shago kuma sai kaga an yi creating bayan gida. Duk wannan unguwanninmu ka duba sosai, ka shiga unguwar Rogo, unguwar Rimi, za ka ga irin wannan da yawa. Ka shiga gangare gangare, za ka ga wannan abu da yawa. Ga iya filin ku fa, amma sai ga an shiga hanya. La'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi. Allah ya tsine ma wanda ya canja alamun ƙasa. Na uku ke. Na huɗu, okay, yin bakance ba dan Allah ba, wannan shi ma khata fil aqida. النذر من العبادات التي يجب ألا تصرف إلا لله، فلا يجوز النذر لنبي ولا ولي. Bayan bakance ga wani annabi ko wani waliyi ko wani mala'ika. To wanda zai ce wai faman nazara shay'an lil badawi aw ad-dasuqi aw ghayrihima fa huwa nadharun muharram. Yayi bakance ga shehi wane, to wannan haramun ne. La yajibu alwafa'u bihi.
Ba za ka cika ba. Bal tajibu tawbatu minhu, sai dai ka tuba wa adamu al'audi ilaihi, kar ka ƙara, kar ka ƙara. A Sahih Bukhari, Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti Allah, wanda ya bakance zai ma Allah biyayya. Ba yau Alhamis ba? Ce to na yi bakance zan yi azumi yau. Ce a shikenan, fal yuti'hu, yi yi, bismillah. Wa man nazara an ya'si Allah, wanda ya bakance zai saba wa Allah, to fala ya'sihi, kar ka saba wa Allah. Wannan abu huɗu kenan. Muka zo gobe za mu tashi talabu shafa min ghairillah, neman ceto daga gurin wani ba Allah ba. To lalle mu yi ƙoƙarin aqidar mu ta kasance aqida mai kyau, to da izinin Allah mun huta. Amma har ya zama aqidar ba kyau, ce to Allahul musta'an. Allah ya sa mu dace fi dunya al-akhirah. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.